Inda cikin satin ta zama 'yar lelen shi. Kafin sati 2 ta hardace duk wani darasi da Abba yake koya mata. Abba jinsa yake kamar wannan lokacin ne ya fara rayuwar angwancinsa. Sam ya manta yana da wata mata a uwa duniya. Sai da anti ta kira shi ta ce lafiya baya kiran matarsa. Sai ga Abba da girman shi ya girba ƙarya, wai ya kira ya kasa samun su. Anti ta yarda tunda tun farkon tafiyar su yana kiransu suna gaisawa da Bishira, tana tambayar shi ina Hibbarta. Sai lokacin ya tuna kwana 2 bai ganta ba don tana gidan su Umman Bashir, amma sai ya ce tana lafiya, in ya je zai kira ta ta ji gwarancin 'yar tata. La'asar suka jero ita da Abba don su ɗan zaga kurum. Sun shigo gidan Ahmad da Muktar. Duk ba su rabu ba sai da suka ji sun saba da Ummi, don ita haka take, yana da wuya ka yi zaman awa guda da ita baka ji ta kwanta maka a rai ba. Abba ya ji daɗin yadda Ummi ta nuna ƙauna ga matan abokanansa. Ya san ba da jimawa ba matansu za su zama ƙawaye kamar yadda ya so da Bishira, amma ta ƙi. Daga can suka nufi layinsu gidan su Umman Bashir. Ummi ta ce su fara shiga su ɗauki Muhibba. Abba ya ce ba za ta yarda da ke ba. Ummi ta ce za ta yarda, mu je. A ran Abba tsoro yake kada Umman Bashir ta gwasale Ummin. Sun same ta tana shara, da sauri Ummi ta amsa ta soma sharewa. Hakan ya faranta ran Abba. Sai dai da ya kalli Umman Bashir ya ga tana hararar Ummi. Sai da ta gama ta zo ta zauna suka gaisa. Abba na riƙe da Hibba ta yi kace-kace da kunu. Gashi duk ya dunƙule, dama ko lokacin da Bashira tana nan haka zaka ga 'yar duk ƙazanta. Ummi ta buɗe fos ɗin da ta ce 200 guda biyu ta miƙa wa Umman Bashir. Gashi Umma, kin sai goro. Sai da ta taɓa baki ta amsa babu ko godiya. Sai dai Abba cikin jin daɗi ya ce an gode. Da Hibba ta ƙi bin su, Ummi ta ce, "Kamal, zo ka siyo wa Hibba alawa. Kin ga Baba Kamal baya nan, zo mu je in sayo miki." Cikin sa'a sai ta zo za su fita sai ga Bashir ɗauke kai yayi tare da jan tsaki. Da ya shiga gidan sai ya hau Umma da faɗa wai ta daina barin Ummi da wannan abban suna zuwa, in ba haka ba za su kawo mata wani asirin. Umman Bashir ta ce si ta zuwa ma, in dan ta ni ne mai jiya ta yi bare yau, ka gan su 400 yanzu ta bani, don haka ba zan hana zuwa ba, amma fa ina nan yadda nake, ba zan canza ba. Suna shiga gidan su Umma kicin ta wuce, ruwan zafi ta zuba ta cuɗa Muhibba tas. Ta wanke mata kai, ta caje shi, ta shafe ta da mai, nan ma ba su jima ba suka nufi gida. Zanin Umma ta ansa ta goye Muhibba, shine ya buɗe ɗakin Bishira, duk kayan yarinyar sun rine da datti. Ummi dai ta zazzaɓa, ya ce ba maida ta za a yi ba. Ummi ta ce ta ɗan kwana 2 mana. Ya ce tana fitsari fa. Ummi ta ce ka sawo mana famfas. Ya ce shikenan. Duk da ya nuna baya so yarinyar ta zauna gurinsa, amma ya ji daɗi. Sai lokacin bacci da ya shigo da famfas ɗin. Ta saka mata sannan ta kwanto da ita can gefe, ta aza mata fulo guda gaba guda baya. Su kuma suka kwanta a nasu makwancin suka ci gaba da soyewa. Ummi tana son yara, don haka Hibba ta dinga samun gata. Satinta guda Umman Bashir ta dinga jaraba sai an dawo da ita, wai kwaɗayi ne don in Bishira ta dawo ta ba ta tsaraba. Amma ko da ta tafi da Hibban yarinyar sai ta ƙi, sai kuka har da sa'amai. Dole aka dawo da ita, don Alhaji ƙarami cewa yayi a tattara mata kayanta duk, in ya sake samun an maido da ita sai ya saɓa ma Umman Bashir. Haka da babbar sallah Abba ya kashe musu kuɗi ita da Hibba. Sai dai duk abin da ya sai ma Ummi to ya aje ma Bishira nasa. Ita kam tana can duk addu'arta akan Ummi ne kafin ta dawo Ummi ta fita. Da haka da ta dawo da ƙwarin gwiwar ta cewa wai ba za ta samu Ummi a gidan ba. La'asar sakaliya direban gidansu ya iso da ita gidan kamar yadda mahaifinsu ya umarce shi cewa in ya ɗauko su kada ya zo da sunan ya jira kowa a gidanta. Kasancewa unguwa uku suka soma zuwa, sai anti ta taya Bishira ɗiban kaya su shiga. Daidai ƙofar ɗakin Bishiran Abba ne kwance da gingine, yar t-shirt a jikin shi fara ƙar da wandon jeans gajere iyaka gwiwa. Ummi kuma dogon wando ne irin mai kama jikin nan da riga mai kamar singileti, kanta ya sha ƙananan kitso. Ta yi fulo da ƙirjin shi yana ba ta labarin wata mota da yake son ya ba da tashi ya cika. Ita kuma tana ce masa ya daidai ya shawarci Umma. Muhibba kuwa tana faman wasa da sabbin kayan wasanta da Ummi ta sai mata, ita ma cikin 'yar shimi mai kyau. Kanta kuwa Ummi ta yi mata kitson 3 in 1. Saroro Bishira ta tsaya suna kallon su, san ba ta tsammata irin addu'ar da ta yi za ta dawo ta samu Ummi a gidan ba. Ba su ganta ba sai da anti ta yi sallama tare da cewa ya na ga kin tsaya.
Da sauri suka waiwayo duk suka miƙe, gaban Ummi yayi wata muguwar faɗuwa, amma duk da haka cikin fara'a ta nufe su. Bishira ta haɗe rai matuƙa sannan ta ƙi ko kallon Ummi ta nufi ‘'yarta. Anti kam cikin fara'a suka gaisa da Ummi har ta zage jakarta da ke kafaɗarta ta ba Ummi wani ɗan agogo mai kyau. Nan dai Ummi ta yi ta godiya, shi ma Abba ya mata godiya. Abban ne ya shigar mata da kayan ɗaki. Ummi tana cewa, "Anti, kin mana dawowar bazata, da kin faɗa da an share miki ɗakin." Nan ma bata tanka ba. Ummi dai da ta gaji da yi mata sannu bata amsa ba, sai kurum ta nufi ɗakinta, zuciyarta babu daɗi. Ta san yanzu Abba zai raba jin da yake da ita zuwa su biyu. Bishira ta yi kyau tana ta ƙamshi don anti ba za su barta ta zauna musu da ƙazanta ba. Ga haƙorin maka an sako ana ta ƙwambo. Ranar ɗakin ta Abba ya kwana, yadda bata ga wata rawar jiki daga gare shi ba ta yi zargin Ummi ta samu lafiya. Hakan ya ƙara dagula mata lissafi. Ta yi rabon tsarabarta daga ƙawayenta sai maƙota, don ko Umman Bashir daga Zamzam bata ƙara mata komai ba. Dama tana cike da haushin Umman da ta bari Ummi ta ɗaukar mata ‘ya. Gashi nan Muhibba ta liƙe ma Ummi. Hakan ya shaƙar da Umman Bashir har ta ce a maida mata Zamzam ɗinta, ita ba ta sha. Wato don ta je maka shine za ta zo ta canza hali. Ita kuma Bishira ta amsa tare da cewa, "Ai ba ita ta aike ni makan ba da har za ta zaɓi abin da zan bata." Ummi ko Zamzam ɗin ba a bata ba, kuma ko a jikinta. Abba kam shi ta kawo masa dogayen riguna da t-shirt masu kyau, amma su anti ne suka matsa mata sai da ta saya. Ranar da ya dawo daga ɗakin Bishira, Ummi tana fashin sallah. Gashi ya nuna yana da lalura a lokacin, sai ta ce ta yafe masa yau da gobe ya je gurin anti Bishira. Ya ce a'a, ta ce ba haramun ba ne, ni na amince. Ya ce na sani, shi baya son sai ya tafi ta fara damuwa ko ta zo tana jin haushinsa. Ta ce ba komai. Sai da ya tafi kuwa har kuka ta yi don kishi, amma ta ba zuciyarta haƙuri, ta san wata rana wannan jarumtar da ta yi za ta zame mata alkhairi. Ita ko Bishira ko da ya zo mata sam bata damu ta bincika ba, tunda ta ga ba girkinta ba. Sai ma ta hau murna ya yi satar kwana ya ba, musamman da ta ga da ya yi wanka ya koma ɗakin Ummi. Haka washe gari, da haka sai ta shiga ɗaga hanci ‘yan habaice habaice kafin ta dawo, tun da dama da namiji ɗan uwansa yake kwana. Tana nufin Ummi ba ta yi masa amfanin komai. Wannan ya sa Ummi ta ɗaura aniyar cusa mata baƙin ciki. A ranta ta ce, tunda cinikin ki laɓe, ni kuma zan sa miki hawan jini. Kamal ya zo ɗaukar abincin da Ummi ta saba sawa, yau har da kunun gyaɗa ta yi. Bishira ta kalle shi, wai kai wannan abincin na waye kullum kake zuwa ɗauka? Ya ce na ummanmu ne. Ta taɓa baki, umman nan taku kwaɗayinta ya yi yawa, ko kuwa ita ma asirin ya kama ta ne? Kamal kuwa ya je ya faɗa, sai ga Umman Bashir a gidan suna zage-zage da Bishira. Tana cewa Bishira, daɗin abin gidan ɗana na zo kwaɗayin ba gidan ubanki ba. Marowaciyar banza, ai dama ina ciki da ke lokacin da Abba ya sai muku TV ya ce ki bani naki, sai kika ce gara kiyar. Bishira ta ce i na hana TV, ai ba wani shegen ya sai min ba, ubana ya sai min, kuma na ce mai kwaɗayi. Kuma na ce mai kwaɗayi. Yarinyar da kika ce uwarta mai asiri, menene na amsar abincin ta kici banda kwaɗayi? Sa kika bata ƴata ashe dan a samu abinci ne? Umman ta sa kuka, ni kike zagi? Yau ko Abba zai zo gidan nan zai zaɓa ko ni ko ke. Ummi dai tana ɗaki tana jin ta. A ranta ta ce daɗi na da gobe saurin zuwa. Bishira ta ce dama ya daraja ki ne shine zaki ce haka? Ya zo ɗin na ce mai kwaɗayi har da rainawa na baki Zamzam butulu. Duk abin da na miki kin manta. Umma ta ce zuwa makkan naki da shi gara babu, dan na san da ƙyar ne in za a karɓi wannan aikin naki. Ke da ba kya sallah arniyar banza ƙazama. Ummi har da riƙe ciki dan dariya. Haka dai suka ta yi wa juna gori har dai 'yan kallon da suka taru suka soma ba da haƙuri. Umman Bashir ta yi gida cikin kuka, ta gaya wa 'ya'yanta komai. Su Bashir da sun ce sai sun je sun zane ta. Umman Bashir ta ce ku bar ta kawai, bari Abban ya dawo. Da dare ta ritsa shi a gida, ya sha mamakin wai yau mahaifiyar shi da Bishira ne suke faɗa. Ya ce haka ne, dama duk zamantakewar da ba a kafa ta don Allah ba wata rana sai ta rushe. Nan ya yi ta yau Bishira faɗa da cewa uwar shi sa'ar ta ce da za ta tsaya ta dinga gaya mata magana. Nan fa aka sake kacamewa har Abba ya kai ga kwasawa Bishira mari sakamakon irin rashin kunyar da ta riƙe ƙugu take tsulawa Umman Bashir ɗin.
Ummi ganin abin yana tsawo ta fita ta ja Umman Bashir tana ba ta haƙuri. Ta zaci za ta hantare ta, amma sai ta tana cewa ba komai Ummi, sakayya ce tunda na nuna ina son ta dole ta min haka. Abba ya ce Ummi ta sa mayafi ta raka Umma gida.
Hakan ya ƙara ƙona ran Bishira, gashi yadda ta ga Abba ya ɓata rai zai iya yin komai. Dole ta koma ɗaki tana cizon yatsa tare da tunanin mafita. Ummi kuwa a hanya sai lallashin Umman take tare da yi mata alƙawarin cewa duk abin da take so ta tambaye ta za ta mata. Ta raka ta har gida sannan ta dawo. Sabon kuka Umman Bashir ta zauna tana yi takaicin yadda Bishira ta zage ta, ta ci mata mutunci a gaban Ummi. Ta share ido tare da yin ajiyar zuciya, a fili ta ce da ni take magana. Yanzu Ummi ta san kishi fiye da baya, don ta hau turbar ma'aurata kuma ta san mahimmancin abin da ake wa kishi. Don haka za ta yi komai na jan hankali don ganin ta ja mijinta gare ta. Kuma in ta lura cewa Bishira ta maƙale mata a ƙofar ɗaki, sai ta yi ta jan Abba da wasanni don ta ƙuntata ma mai laɓe. Amma hakan bai sa ta daina ba. Don haka ta ɗaura aniyar sai ta mata abin da za ta tona kanta har Abba ya sani. Duk Juma'a Abba yana dawowa gida, musamman in ranar girkin Ummi ne, don cin abinci na musamman. Juma'a biyu kenan bata faɗo kanta ba sai wannan. Don haka tun Alhamis ta je ta yarfo kitsonta, ta biyo ta gidansu gurin tsohuwa. Don haka tana gaisawa da Umma ta ce gurin tsohuwa na zo. Suka ta ce da tsohuwa na zo ne in ɗan samu ɗan wani sirrin. Tsohuwa ta ce na me, Ummi? Ta ce na gyaran jiki mana. Fati ta ce min kwanaki kin faɗa mata wasu abubuwa. Tsohuwa ta ce ja'ira, kin ga uwar bari, dama na ce za ki same ni ina kyakkyawan zamana. Ba dai ina faɗa miki kina sharewa ba. Ummi ta ce haba tsohuwa, ba na so a je mu yanzu dai, ki bani shawara. Sannan ki faɗa min abin da zan yi in ja hankalin mijina. Ta ce to da farko ki dinga kula da jikinki ta hanyar rufe shi ruf, kada ki bar ƙofar iska. Iska tana shiga ta nan kuma mace na rage ni'ima, banda zama ba ɗankwali. In son samu ne hatta tsarki ki daina yi da ruwan sanyi. Ki dinga yi da ruwan ɗumi, sannan ki amshi bagaruwa gurin ummanki. Ki dinga shiga in kin tafasa da alif da kuma saiwar mata. Sannan in kin yi al'ada kin gama kin yi wanka, to ki dinga matsa farin miski, sannan ki samu saiwar kankana, saiwar zogale, kanumfari, mazarƙwaila da zuma, amma ki sa kanumfari da yawa, sai ki dafa su su dafu, kullum ki sha kofi 2 safe da yamma. Sannan ki yi garin aya, kwakwa ma ki yi garin ta, dabino ma ki yi garin sa. Sai ki dinga ɗiban cokali 2 ki zuba a madarar ruwa, sannan ki zuba zumar ki mai kyau ki sha. Sai ki samu kuma gwanda, kankana, abarba, zogale, citta, lemon tsami, ki markaɗa su ki sha. In a nan ma kika tsaya yarinya, za ki ji kin cika tsundum. Sai ki samu martaba ta musamman a gurin miji. Sai ki ringa samun martaba ta musamman a gurin miji, dan za ki ji kin fita daban da dukkan sauran mata. Ki haɗa da biyayya, tsafta da kuma iya tsara girki mai daɗi. Ummi ta ce to ni yanzu yaya zan yi na samu saiwoyin nan? Ta ce bari zan ba matar Ado da ke yawan zuwa kasuwar ƙauye, za ta zo miki da su. Amma su gwanda ga su nan bakin titi, ko shi sai ki ce ya sayo miki. Zogale kuwa ba kya rasa shi gurin ummarki ba. Har da cittar da alif ɗin da bagaruwan. Ta ce to. Ta tafi gurin Umma ta amsa har ta je gida bata daina mamakin tsohuwa ba. Ya aka yi ta san duk waɗannan haɗin matan? Amma da ta tuna cewa 'yar Katsina ce sai ta ce ba mamaki. Tun ranar Alhamis ɗin ta soma aiwatar da darussan da ta ɗebo daga tsohuwa. Safiyar Juma'a ranar zai bar ɗakin Bishira. Ya fito tana sharar tsakar gida ta gaida shi, ya amsa da fara'a tare da wani kallo mai fassarar in ba ke ba cikin tare da wani kallo mai fassarar in ba ke ba. Cikin muryar da ta adana don shi kaɗai ta ce ya Abba, ina son in je a yi min zanen fulawa. Ya ce jiya kin fita, yau kam a'a, amma ki aika a kira mai zanen ta zo ta miki. Ta marairaice, to wa zan aika ya Abba? Ya ce aike ni, ina ne gidan? Ta ce layin su Umma ne. Ya ce to za a zo a yi miki. Bashira ta fito daga ɗaki ta zabga ma Ummi harara tare da cewa ki sisina. Abba ya kalle ta, ke ma sai ta yi miki. Ta ce ba na buƙata, aikin banza. Shi kam ya fice, Ummi kuwa ta ci gaba da aikinta, ita ko sai ta sa kujera ta zauna tana sakin zantuka. I don kwalliyar ta banza tunda ba a iya biya wa miji buƙata. Allah dai ya sa ya faɗa min komai. To ni me zai dame ni dan 'yar aiki kawai na ɗauki yarinya ta share min gida ta yi wa mijina abinci. Daga nan fa sai ta saki shewa. Ummi ta ce a ranta yau zan bambance miki. Burabuskon shinkafa ta yi da miya wadda ta wadata burabuskon da kayan lambu. Miyar ta ɗauki nama da busasshen kifi, sannan ta haɗa musu kunun aya, ya ji dabino da madara.
Ta aika wa ummanta lokacin da Kamal ya zo ɗaukar na ummarsu. Ta sheƙa wanka, ta ci doguwar rigar shadda koriya mai duhu. Ta kafe ɗauri tamkar yau ne ɗaurin aurensu. Ga fulawar da ya je ya biya aka zo aka zana mata. Tana jin rigimar Muhibba ta fito ta zuba mata a ɗan kwano, ta zaunar da ita a ƙofar falon mamanta. Bishira ta fito kicin, baki ta saki tana kallon Ummi da ta zo wucewa har da bangazar Ummi. Nan ko ƙamshi ya baɗe ta don turarukan da Ummi ta fesa. Abba yana yin sallama Ummi ta fito da sauri, "Oyoyo yayana." Bashira tana kicin ɗinta tana kallon su. Ummi ta rungume shi, "Sannu da zuwa sahibina." Ta amshi ledar hannun shi da jakar, ya ce, "Yauwa, sannu baby na." Ta ce, "Ina zan kai ledar?" Ya ce, "Akwai ta Bishira a ciki." Ya ce, "Akwai ta Bishira a ciki, ki ciro." Ta miƙa mishi ledar ta wuce da jakar ɗakin ta. Ya miƙa wa Bishira lemo da abarba da ya musu tsaraba, sannan ya wuce da nasu. A wulaƙance ta aje, yana shiga Ummi ta ɗan karo ƙofar yadda Bishira za ta iya leƙen su sosai ta gefen ƙofa. Ta cire masa hula ta ajiye a kan madubi, sannan ta kunna fanka ta shirya masa abinci. "Yau ni zan baka har ka ƙoshi." Haka suka yi ta yi baiwa juna a baki har suka ƙoshi. Ya kamo hannunta mai ƙunshi yana ta sumbata, wai kamar kada su goge. Kumatun shi ta shafa, "Ni ma yau ka min kyau, ko da yake dama kai mai kyau ne. Ina son ka ya Abba sosai." Cikin jin daɗi ya manno ta a jikin shi, "Ni ma ina son ki, ina mantawa da kowa da komai in muna tare." Ta ce, "Ina tsoron kada wata rana ka juya min baya." Ya saƙalo hannuwansa cikin nata, "Ina fatan in mutu kafin lokacin." Ummi ta soma yi masa wasu irin darussa waɗanda ta san yana saurin tada sha'awar shi. Nan da nan kuwa ta sa shi ya fita hayyacinsa ya kama surutai. Ummi da ta tabbata Bishira tana wurin ta laɓe, don haka ta yi murmushi ta bi shi suka tafi duniyar ma'aurata. Bishira tamkar ta yi hauka sai kawai ta faɗo ɗakin tana faɗin, "Maciya amana. Har yanzu ba a fita daga lokacin girki na ba, munafiki." Abba ya tashi sannan ya ja riga ya saka, "Okay, dama kina laɓewa ne ki ji sirrin mu." Da ta ga ya sako da zafin rai sai ta gudu ɗakinta. Ya bi ta ya mata tatas kuma ya faɗa mata cewa ta zo ta shiga ɗakin ta zauna ba laɓa ba. Yanzu zai koma ne ya ci gaba daga inda ya tsaya. Ta yi ta kuka, gashi ba damar zuwa gurin Umman Bashir, dole ta tafi gidansu. Shi kam Abba share ta yi, ko su Umma bai faɗawa ba. Sabuwar soyayya ma ya ɓalle a gidan. Su ci abinci tare, wanka tare, su fita yawon su a ƙafa ko a mota. In yana gurin aiki bini-bini ya kira waya, ita kuma koyaushe cikin ƙirƙirar girki da kwalliya tare da daɗaɗɗen kalaman da za ta faranta masa take. Duk lokacin da ta yi masa zancen Bishira sai ya ce don Allah ta bar ta ta huta. Umman shi kuwa ‘yar bin ƙwaƙƙwafi sai da ta bi ta gano Bishira ba ta nan. Don haka ko da ya shiga gaishe ta sai ta ce kada ya yarda ya je, ya ma ba ta takardarta. Ita ko tana can uwarta ta ce ma mahaifinta Abba sakinta ya yi. Shi kuma ya ce to sai ta zauna tunda zaman gida take so, amma su sani daga abinci sai ruwan gidan shi ya amince ta yi amfani da su, sai ko gurin kwana. Amma banda wannan ko makilin ɗin shi ta taɓa bai yafe mata ba. Wannan hukunci ya yi musu tsauri, ko wata bata rufa ba ta ji gidan ya ishe ta. Dan Hajiya Zainu ta so maida ta makaranta amma ya ce ta gama boko. Bishira na zaune ta zuba tagumi Hajiya Zaini ta shigo. Hajiya Zaini ta shigo ɗakin ta ce, "Tagumi menene kuma?" Ta ce, "Su Sumayya ne, wai na ce su yi ma Muhibba wanka suka ce Allah ya kiyaye, wai tunda na zo ɗakin su ya lalace da ƙazanta." Hajiya Zaini ta ce, "Ai ba ƙarya suka yi ba, don haka ma mai da yarinyar nan za a yi, ke kuma ki koma gidan antinku ko ki tafi Abuja gidan Aisha." Ta ce, "Ba zan je gidan Aisha ba don ita ma ba ma shiri, gara gidan anti, amma gaskiya ni a bar min ƴata. Kuma fa kin san bai sake ni ba." Ta ce inda ubanki ya san ba saki ba ne da tuni bai kora ki ba. Don haka mu bar shi haka, amma batun ƴa ni ce zan maida ta. Ranar da Ummi ta kira Umman ta faɗa mata cewa Bishira fa tuntuni ta yi yaji amma Abba ya ƙi zuwa. Umma ta kira shi ta ce in ya dawo gurin aiki tana son ganin shi. To kafin ya dawo ma sai ga Hajiya Zaini da direba ta zo gidan su Umma ta dire musu ƴar, sannan ta shiga gidan Umma Bashir ta ce, "In kin haifi ɗanki na halas ne ba shege ba, to ki sa shi ya aiko wa ‘yata saki." Umma ta ce, "Za ko ki ga ɗan halas ne, in ya so ku je ku nemi arne mara sallah ɗan uwanta ƙazami ku bashi." Nan fa zage-zage ya tashi har su Umma da sauran maƙota suka shigo. Da ƙyar aka tura Hajiya ta tafi, ta ce kuma sai ta kira 'yan sanda an zo an tafi da Umman Bashir. Alhaji ƙarami ma cewa ya yi maza Abba ya ruwa. Alhaji babba da Umma suka ce a'a, a bari ƙura ta lafa sannan a je. Ko da aka kwana biyu Abba ƙin bin Alhaji ya yi, sai wani abokin shi Alhaji ya samu suka tafi tare.
Mahaifin Bishira ya ji mamaki cewa ba sakinta Abba ya yi ba, kuma bai san sun maida ‘ya ba. Ya dai ce mishi kun zo kun amshi ‘yarku. To yanzu tun da haka ne kun ga kenan Bishira da uwarta ba sa son ta koma gidan mijinta ko? Su Alhaji suka ce i, ya ce to ku sa shi ya rubuto takarda ku kawo min. Su Alhaji suka ce ba za a yi haka ba. Ya ce to ku je ku bar ta, za ta gane gidan ubanta ba nan ne ya dace ta zauna ba. Suka yi godiya suka tafi. Har ta koma gidan Anty Farida mahaifinsu ya ce ta dawo nan gidan shi. Ba da shi take taƙama. Wato ta kashe aurenta za ta je ta kashe na 'yarta, dole ta dawo. Tsohuwar da ke musu aiki ya ce ta koma gida ta huta, amma duk wata ta zo ta amshi albashinta. Sannan ya ce Bishira ita ce za ta dinga wannan aikin duka ita kaɗai. Lamarin ya yi wa Bishira tsauri da yawa, ga shi ba fita, duk ta rame ta lalace, ga tunanin 'yarta. Muhibba kuwa tana gurin Umma, Ummi ma takan ɗauko ta. Sannan Ummi ta samu nasarar rufe bakin Umma ta hanyar yi mata kyaututtuka, ko me suka ci sai ta aika mata. Ta sa Abba ya canza mata gado don nata ya lalace, sannan da Fati ta haihu ta sa Abba ya sai mata garar abinci, ita kuma ta sai zani da rigunan yara. Nan fa sai ga Sahura babu ko kunya tana shi ma Ummi albarka. Ko Bashir ne ya kawo gulmar su Ummi sai ta ce ai ita Bashir ne ya kawo gulmar Ummi sai ta ce ai ita bata yo halin uwarta ba. Tafi tafi ma in ya kawo sai ta ce ai su Umma da Ummi sun gane kuransu. Haba Sahura, ko dai kin gane kuranki. Abba ya soma damun Ummi da batun ciki, wai shi fa yana tsoro kada su gaji su Umma. Ummi ta ce su ta yi addu'a. Sun je asibiti ba wata matsala, likita ya ce in rabonsu ya zo za su haihu. Da ƙyar Ummi ta shawo kan Abba ya amince, ta zana JAMB don ci gaba da karatu, sannan ta shiga Islamiyya. Abba ya yi kyau, ya yi ƙiba, ya ƙara gogewa, haka nan Ummi duk wanda ya ganta sai ta burge shi. Da ka ganta ka ga wayayyiya wadda mijinta ya san da ita. Ta ci nasarar samun foli saboda bata samu abin da take so don zuwa university ba. Sai dai fa ta sha dokoki kafin ta fara zuwa. Baya son ƙawaye, baya son abokai irin wanda wasu matan ke yi. Sannan ya ɗinka mata manyan hijabai kuma banda hawa acaɓa. In ya samu sarari zai dinga zuwa da kansa yana ɗaukar ta. Sai kuma gargaɗi na ƙarshe kuma da babbar murya. In har ya daina samun kulawar da take bashi ta kowane fanni wai saboda karatu, to kuwa za a daina karatun gaba ɗaya. Ta ce insha Allahu sai abin da ya gaba. Ya canza mota. Umma ta yi ta faɗa wai ta fi son ya sai fili ya yi gida. Umma ta yi ta faɗa wai ta fi son ya sai fili ya yi gidan shi irin na zamani. Ya ce za a zo gurin a hankali, kada ki damu Umma. Bishira ta sulale ta tafi Na'ibawa gidan anti da kukanta wiwi don Allah ta taimaka mata ta ba Abba haƙuri ya maida ta. Wallahi ta gane kuskurenta. Anti ta ce ni fa ba zan iya kiran Abba ba don kin riga kin ba mu kunya. Sai dai in ke ce za ki kira shi, ga waya can. Ta ɗauko ta kira shi, kuma ganin kiran anti sai ya yi fakin ya Shi kuma ganin kiran anti sai ya yi fakin ya ɗauko Ummi ne daga makaranta. Ya ɗaga sai ya ji muryar Bishira. Cikin kuka tana cewa don Allah Abba ni ce, ka yi haƙuri in dawo ɗakina. Wallahi zan canza. Ya ce okay, ba ki riga kin canza ɗin ba. To bari in kin canza ɗin sai mu yi magana. Haka ta yi ta kuka ta gama, anti ta bata wasu kayan sawanta sannan ta tafi. In lokacin labarai ya yi haka take zuwa ta tasa TV ta yi ta kallon shi tana kuka. Kullum ƙara son shi take, gashi ya yi kyau, idanun shi sun ƙara haske. Wata ranar Juma'a wuraren ƙarfe 11 ta saci jiki ta nufi gurin aikin Abba. Yana fitowa ɗakin ɗaukar labarai aka ce wata tana neman shi. Bai ji wani mamaki ba don mata kan zo neman shi. Wasu su ce suna son shi, wasu su ce ganin shi kurum za su yi don yana burge su. Yana zuwa sai ya ga Bishira. Nan take ya ɗaura fuska tamkar bai taɓa dariya ba, duk da cewa a can ƙasan zuciyar shi ya tausaya mata. Ta tsuguna gwiwa biyu tana roƙon shi, ya ce ke tashi kada ki janyo min mutane. Je ki zan. Ko da ta tafi cikin murna shi ko harkokinsa ya kama. Shiru shiru tana saka rai ba shi ba alamarsa. Nan kuma ta shiga ɗaukar wayar ƙannenta tana kiran shi har ma ya daina ɗagawa. Wata rana ta je ta samu Ahmad tana kuka. Ahmad ya ce ta je zai gan shi. Rannan kuwa har gida Ahmad ya yi sallama da Abba. Ranar kuwa har gida ya yi sallama da Abba, ya shiga roƙon Abba ya maido ta. Abba ya ce ta je ta roƙi mahaifiyarsa da su Umma, in sun yarda shi kenan. Har gida Ahmad ya je ya faɗa mata. Ba ta yi sanyi ba ta nufi gurin Umman Bashir. Umman tana zaune da 'ya'yanta suna shan farfesun kifin da Ummi ta aiko musu da shi.
Tana ganin Bishira ta haɗe rai ta ce lafiya. Bishira ta ce lafiya lau Umma, zuwa na in roƙi gafararki. Ta ce ni me kika min? Ta ce don Allah dai ki yafe ni. Ina son in dawo ɗaki na, Abba ya ce sai kin haƙura. Ta ce oho, yanzu kin yarda ina da ƙima a gurinsa? To bari ki ji, ba za ki dawo ba mai baƙar rowa. Kin ce ni mai kwaɗayi, ke kuma mai rowa ko? To kin gani wannan Ummi ce ta dafo mana. Ta nuna mata kular kifi. Sanda kina nan bana cin komai, ban san ɗana yana samu ko baya samu ba. Yanzu abin arziki iri-iri, ki dawo ki toshe mana ƙofar samu? Ta ce wallahi ba zan toshe ba. Umman Bashir ta ce duk da haka dai ba za ki dawo ba. Ta yi ta kuka sannan ta fita. Har za ta wuce gidan su Umman shi sai ta tuna kada su yi mata dariya, sai ta ce bari dai ta. Kyakkyawar karɓa Umma ta yi mata, suka gaisa ta zauna, Umma ta kawo mata ruwa ta amsa ta sha. Muhibba tana ta tsalle-tsallenta kan kujera zuwa jikin Umma. Umma ta ce je ki Hibba ki gaida mamanki. Ga mamakin Bishira sai yarinyar ta kalle ta ta ce Umma ni ba wannan bace ba momina. Momina sun tafi da babana za ya kai ta makaranta. Umma ta ce wannan ma ummar ki ce. Yarinya ta ruga ɗakin tsohuwa tana cewa ita ba ummar ta bace. Bishira ta bi ta da kallo, yarinya ta yi bulbul ga ta cikin shiga mai kyau da tsafta. Kanta ya ji kitso da 'yan duwatsu. Sai ta soma kuka tana faɗin mahaifiyata ta cuce ni. Umma ta ce a'a, ke ce kika cuci kanki. In baki ɗauki damuwarki kin kai mata ba yaushe za ta san an yi? To yanzu dai dubi 'yarki tana gudun ki saboda bata san ki ba. Ina amfanin wannan? Tsohuwa ta ce kukan wa nake ji? Ta shigo tana kallon Bishira cikin mamaki ta ce ‘yar nan ke ce haka? Ciwo kika yi koko duniya ce ta juya miki baya? Kai jama'a, dubi yadda kika ƙare kika yi baƙi ƙirin. Ita dai ta dukar da kai tare da cewa ban yi ciwo ba, ni dai na zo ku yafe ni. Sannan ku roƙa min Abba ya yafe min in dawo ɗakina. Ya ce ba zan dawo ba har sai kun yafe min. Amma na je gurin Umman Bashir ta kore ni, ta ce ba za ta bari in dawo ba. Kuma gidanmu wuya nake sha. Kusan rabin aikin gidan ni nake yi, ga ƙannena duk sun raina ni. Umma ta ce yi shiru, share hawayenki. Bari za ki koma. Tsohuwa ta ce ke dai kin cika sa kai a uku Suwaiba. Gashi abin kirki bai karɓe ki ba, kina yi ana zagin ki ana zagin ƴarki. Bishira ta ce wallahi duk na daina yanzu, na gane ku ne masu sona. Umma ta ce ba komai. Ta ɗaga waya ta kira Alhaji ta faɗa masa komai. Ya ce to yana zuwa, don shi ya ƙosa a sulhunta yarinya ta koma ɗakinta saboda darajar tsohonta. Yana zuwa ya ji komai, nan ya ɗaga waya ya ce yana zuwa, yana hanya. Ya ce to ya same su a gida. Abba yana shigowa ganin Bishira ya haɗe rai ya zauna, nan dai Alhaji ya haɗa sai musu faɗa da nasiha. Sannan ya ce ba ya son Abba ya ce komai, kuma ko sun koma gida banda tashin tashina. Bishira ta yi ta godiya, Alhaji Babba ya ce su tashi a shiga gurin Umman Bashir ɗin. Tana ganin su ta cewa Alhaji da kanka maimakon a ce in zo. Umma ta ce a'a, ke da za mu zo baki haƙuri, ai mu ya dace mu shigo. Nan dai Alhaji ya yi ta bata haƙuri, ta ce ta ci albarkacinta na haƙura. Amma da sharaɗi in ta sake maimaita halin da ta yi a baya, ko ta je ta takura wa Ummi to fa sai ta bar gidan. Bishira cikin kuka ta ce ta daina insha Allahu. Nan ita ma Umman Bashir ɗin ta ce da su Umma su yafe mata. Sharrin shaiɗan ne da ƙaryar ɓarayin imani wato bokaye da 'yan tsibbu, suka ce ba komai.